Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Primate Elijah Ayodele ya yi hasashen cewa 'yan takara biyu daga jam'iyyar ADC na iya hana shugaba Tinubu lashe zaɓe a 2027. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Primate Elijah Ayodele, shugaban cocin Evangelical Spiritual, ya fitar da wani sabon hasashe game da yadda za a kaya a zaɓen 2027. A babban zaɓen shugaban kasa mai zuwa, Primate Ayodele ya ce 'yan takara biyu ne za su iya hana shugaba Tinubu samun tazarce. Legit Hausa ta zakulo wannan sabon hasashen ne a cikin wani bidiyon da aka wallafa a shafin cocin Evangelical Spiritual na Facebook. A cikin bidiyon, Ayodele ya yi hasashen cewa 'yan takara biyu za su fito daga jam'iyyar adawa ta ADC kuma za su iya hana Atiku Abubakar zama shugaban kasa. Primate Ayodele ya ce mutane biyu za su iya fitowa takara ƙarƙashin jam'iyyar ADC kuma za su hana Atiku zama shugaban kasa, za su iya hana Atiku samun tiketin ADC. Ya kara da cewa kuma waɗannan mutanen biyu ne kuma za su iya hana Tinubu sake zama shugaban kasa, da su uku ne. Amma yanzu sun rage yawan mutane biyu. Rahotanni sun bayyana cewa tun bayan da 'yan adawa suka rungumi ADC da farkon watan Yuni aka samu cece kuce kan wannan kawance. Cikin shugabannin kawancen da ake adawa da Tinubu akwai tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar da tsohon ministan sufuri Rotimi Amaechi. Sauran manyan 'yan siyasa da suka shiga ADC sun hada da ɗan takarar shugaban kasa na Labour Party Peter Obi da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i da tsohon shugaban APC John Oyegun. Har ila yau akwai tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido, tsohon shugaban PDP Uche Secondus da tsohon gwamnan Neja Babangida Aliyu da tsohon gwamnan Ebonyi Sam Ogu da tsohon gwamnan Sokoto Aminu Waziri Tambuwal da kuma tsohon gwamnan jihar Cross River Leon Omoke da sauransu. A ƙarshen watan Yuli ne Atiku, wadda ya kasance ɗaya daga cikin waɗanda suka kafa PDP, ya fice daga jam'iyyar, inda ake sa ran zai shiga jam'iyyar ADC a hukumance. Hakan kuma Primate Ayodele ya yi hasashen cewa kafin zaɓen 2027 matasan Najeriya za su iya yi zanga-zanga wadda kan iya shafar damar Tinubu na samun wa'adi na biyu. Shugaban cocin ya ce gwamnatin Tinubu baki magance matsaloli ba, idan ba a ɗauki mataki ba ina hango wata mummunar zanga-zangar matasa. Kafin wannan zaɓe na 2027 matasa za su yi zanga-zanga kuma hakan zai iya shafar burin gwamnati mai ci na sake lashe zaɓen shugaban kasa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.